Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tsarkake kai. Mutum ya ga yana ta koɗa kansa a mafarki, yana wasa kanshi. In mai ilimi ne yana wasa kanshi, shi ba sama da shi. Haka in mai kuɗi ne yana nuna cewa ba sama da shi. Haka in mai mulki ne yana nuna cewa ba sama da shi, yana wasa kanshi da kanshi. Abin da Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na 2, shafi na 576, yake cewa lallai duk wanda ya ga yana wasa kansa, to lallai haƙiƙa zai zama mai yawan buri a rayuwarsa. Amma me idan ya ga cewa yana da matsayi da in ya koɗa kansa ba da ya yi ba ko alfahari ba, ana yana da matsayin, to wannan kawai wani ɗaukaka ne zai ƙara samun kwatankwacin yadda yake wasa kansa. Idan kuma baya da irin wannan matsayin yake wasa kansa a cikin mafarki, mai yiwuwa zai samu ƙasƙanci da ainihin wulaƙanta. Amma fassara da take da alaƙa da irin wannan mafarkai da muke yi, mutane su ci gaba da bibiyar mu a wayoyinmu da muke sawa a editing, saboda akwai bayanannukan da suke dole sai a waya za a yi, sai an ma tambayoyi da ya dace. Wallahu a'lam.